أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون، والقائل: ألا لعنة الله على الكاذبين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد القائل: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وإياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار. وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, bayan sallama ta addinin Musulunci, wannan ƙaramin tsokaci ne da zan yi akan Malam Kakisu Ramadan, akan hosting da ya yi na Malam Bashir Argungu a yake kuma akan littafin Malam Abubakar Maɗatai na Awasimul Ummatul Muhammadiyya min Qawasimul Wahabiyya. To shi Malam Kakisu ya faɗi wasu maganganu wa'inda nake na ƙarya ne da kuce akan shi Malam Abubakar Maɗatai, shine mai littafin Awasim, sannan kuma da ma kan wato littafin ya faɗi wasu maganganu wanda wayannan maganganu a yanzu za mu saka shi, yan uwa su ji shi da bakinsa ya faɗa, su ji da kunnuwansu, sannan kuma mu kuma mu biyo da bayananmu. Yan uwa, gashi nan yanzu zan saka muku shi ku saurare shi.
Wallahi ku tara, akwai fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko, za ku sha mamakin ha'inci da ƙarya da jahilci na waɗannan mutanen. Don wallahi malam, da ina karanta littafin nan, idan kana neman littafi guda ɗaya wanda ya tattarar da na farko dai jahilci wajen naƙali, ƙarya wajen naƙali, juya magana, canja magana, ga yanda magana take a juya ta, akwai shi a cikin littafin nan. To ga kuma akhta lugawiyya, wanda wannan akhta lugawiyya malam ko wallahi wai inda ya karanta fa kenan a biyu ke luga ya karanta, inda ya karanta kenan yake da imana nan ya karanta, amma kaga waɗannan abubuwan da yanda ake samu. Saboda haka to shi yasa na ce nan majalisin da za a yi gaskiya kalli ka zamu majalisin da za a zuba ilimi kamar wannan karatun da Malam Bashir zai karanta.
A to kun ji shi yan uwa, kun ji shi da bakinsa abin da ya faɗa. Ya siffanta littafin Malam Maɗatai da littafi ne da aka yi ha'inci a cikinsa da ƙarya, wai da jahilci. Abu na farko kenan. To Malam Kakisu, a nan sai dai mu ce kana ina littafin Malam Maɗatai? Farko ma dai littafin nan bugunsa na biyu an yi shi ne a 2020. A 2020, bara nuna muku yan uwa ku gani. Kana ina? Kana garin Kano, baka fara fito mana da maganganun da suke cikin littafin nan da ƙarya da jahilci da ha'incin da yanzu kake da'awar cewa wai da akwai a cikin littafin. Me yasa da Allah baka fito mana da su ba? Yau shekara 3 kenan da fitowar da bugu na biyu na littafin nan, amma baka fito mana da su ba. Amma saboda da'awa ka samu guri ka zauna, shine kake zaro maganganu, kake faɗar ƙarairayi. Ai ba za mu tabbatar da cewa kai mai bincike ba ne, kai mai ilimi ne, kuma ka tabbatar da akwai jahilci, akwai ha'inci, akwai ƙarya a cikin littafin nan, har sai a ce kafin fitowar su Malam Bashir da suka fito, kai ka fito. Me yasa baka fara challenging din littafin ba? Kuma ai kana yin karatuka, muna gani kana yin karatuka.
Me isa baka fito kai challenge ɗin littafin ba sai yanzu? Saboda ka samu gindin zama a gaban mutane shine za ka yi ƙarya. Ƙarya ba al'adar mutanen kirki ba ce. Da Allah ka daina ƙarya. Yan uwa, ku kalli littafin ku gani. Allah sa ta yi. Kun gani, a ɗaba'atu thaniya, gashi nan an sa 2000, me aka sa? 2020. Ka gani, miladiya, hijiriya kuma gashi nan, hijira ta nawa? 1441 ko? To alhamdulillah. Me yasa Malam Kakisu baka fito ka yi wa littafin nan raddi ba? Me yasa baka fito ka yi wa littafin, ka fito da ha'incin da ke cikin littafin nan ba? Me yasa baka fito ka faɗi jahilcin da yake cikin littafin nan ba? Me yasa baka fito ka faɗi ƙarairayin da yake littafin ba, sai yanzu za ka yi magana? To a nan gurin abin da zan ci, ko da yake bara in bari, akwai magana ta gaba zan abin nan. Sannan sai na kuɗa ta biyu da Malam Kakisu ya ƙara yin magana a cikin wannan bidiyo ɗin, wai yana cewa wai akwai akhda lugawiya a cikin littafin nan na Malam Maɗatai. To abin da zan ce a nan shine, dan Allah Malam Kakisu, ga wani kawai challenging da zan sa. Wallahi ka zo mu zauna da kai, ka karanta min peji ɗaya cikakke na littafin malam, peji ɗaya cikakke, baka yi ɓata bullet na luga ba, baka yi bullet na nahawu ba. Dan Allah ka zo ka zauna, dan Allah ka kawo mana akhda lugawiya. Kai ka zo kawai ka ja littafin, peji ɗaya nake so tak. Idan ka ja shi, in dai ka ja peji daga A zuwa Z ɗinsa daidai, baka yi kuskuren nahau ba, to ni ka zo zan shiga Izala. In dai ka yi, zan shiga Izala. Mutumin da ba zai iya jan paragraph cikakke guda ɗaya ba, sai ka gan shi da sai ya bullet, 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 wai shine zai zo yana wai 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 akhda'u lugawiyya. Wallahi dariya kake bani, Malam Kakisu. Abin tausayi ne a cikin lamarinka. Amma dan Allah in ka isa, dan Allah ka zo mu zauna da kai, dan Allah ka peji ɗaya tak. Ni peji ɗaya tak, ban sa da yawa ba, kawai ka za in kuma wannan ma ya abin nan. Dan Allah ka zo mu zauna da kai, dan Allah in zaɓan maka peji guda ɗaya tak, peji ɗaya tak. Dan Allah ka zaro mana akhda ɗin guda, ka zaro mana akhda guda uku kawai a cikin littafin na lugawiya ɗin a cikin littafin malam. Dan Allah ka zo mu zauna da kai, a cikin biyun nan ka zaɓi ɗaya, ko ka karanta mana feji ɗaya daga A har Z. In dai ban kama ka da nahau ba, ban kama ka da ƙaryan da kuskuren nahau ba, zan shiga Izala. A sai magana ta uku, wanda anan zan ce qutilal kharrasun, ala la'anatullahi alal kadhibina. Maƙaryaci ne kai. Ka ce Malam Abubakar Maɗatai wai ya karanci luga ne a jami'a BUK. To wannan maganar da kai ƙarya kake yi. Malam Abubakar Maɗatai a Islamic Studies Department yake, a nan ya yi magistrates ɗinsa, shine masters ɗinsa, kuma yanzu yake PhD, kuma ya rubuta project na masters ɗinsa, gashi nan littafin Alfiqhul Maliki da yake karantarwa, kuma a gaban iyayen gidanka, malamanka, su wannan na Rijiyar Lemo ɗin, sarkin Malam Jafar Ibrahim ɗin nan, sarkin Malam Jafar, ga su Rabi'u Rijiyar Lemo na, duk a tsakaninsu yake Malam Maɗatai. Ba su rena shi ba, kuma ya fita duk challenge ɗin da kake tunani suka yi masa ya fita. To bara mu koma kuma ɓangaren zaluncin da kai da ƙaryar da kai. Kai kuma a biyu kyan kake a Islami, a kismul lughatul Arabiya kake, kana department ɗin Arabic, a nan kake yin masters ɗin ka. Ban sani ba ma yanzu ko ka daina yin masters ɗin ko ka haƙura. Tun 2017, tun kusan 2017 su Mala Abbas suka zo suka same ka lokacin da suka shigo level 2 za su fara yin digiri. Mun sani kake yin masters. Gashi nan ka rubuta hudar, ka je ka rubuta a dawo da kai, ka je ka rubuta a dawo da kai. Har yanzu ba mu gani ba, ba mu ji lokacin da aka ce ana gayyatar a zo a yi taron za a yaye ka ba. Tun 2017, shekara nawa yanzu? 17, 18, 19, 20, 21, 23, a bar shi ma 24 yanzu, shekara 5 masters, har yanzu ka abin nan.
Sannan wai saboda kai maƙaryaci ne, to ka taɓa ganin sa a kismu lugatul Arabiya lokacin da kake biyu ke ɗin, tunda ka ce a nan yake luga ya karanta shi Malam Maɗatai? Me isa kun taɓa haɗuwa da shi? Shi ya gaya maka? To Malam Maɗatai a dirasatul islam, kismu dirasatul islamiyya yake, wato Islamic Studies Department, a nan yake. Kuma a gaban iyayen gidanka su Rabi'u Rijiyar Lemu, a gaban iyayen gidanka ko malamanka su Ibrahim Jikan sirikin wannan sirikin Malam Jafar, a nan yake. Kuma ya zauna ya rubuta musu project, kuma suka yi masa, suka yi injazin sa, aka gashi ya fita, yanzu yana yin kuma PhD ɗinsa. Da Allah ka guji ƙarya. Kana da girma kana yin ƙarya, bai kamace ka ba. Akwai kuma haɗuwa ta biyu. Assalamu alaikum warahmatullah.